Game da azumi. Take cewa malam, ita duk shekara in ta zo yin azumi sai ta sha saboda tana da ulcer kuma tana da shuga. To amma inda matsalar take, ko da bayan azumin sai ta gabata iya rama. A yanzu dai ana binta azumi, ramuwa azumi na shekaru da yawa a baya. To shine ke cewa malami ne mafita?
Assalamu alaikum. A ulcer zamani kenan. Mafi kowa ka taba sai ce ulcer, amma kuma aka ba shi maganin ulcer baya warkewa. To daga gani ka san ba ita bace, wani abu ne, wani abu ne daban. Kuma sannan magani mun tsaye da shi a ɓangare ɗaya, shi kenan. Saboda haka in duk kin bi matakan magani babu, baki samu nasara ba, to dole sai ki koma ciyarwa, don shari'a ta fito da tsare-tsare a wannan. Amma in baki gama bin harkoki fuskokin magani ba, kika yi ɗan janjabanki, kika ɗauki wancan hukuncin, to wannan kuma a lahira Allah shi ya san yadda zai yi. Amma dai a zahiri kin ɗauki hukuncin da ake so. Sai dai an a shawara ce akan ba mutum shawara ya yi magani sosai. Akwai magani da suke kiransa a ƙara bizan, shine irin wannan magani tablet haka da su syrup da allura, duk wannan magani ne. Akwai kuma at-tabarruku bi ayati llahi wa asma'ihi, kamun kafa da samun albarka na sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala ko ayoyinsa, wanda an yi shi kenan kawai sai cire abin, an gama da wannan abin kenan. In duk kin yi wannan biyun bai yi ba, to haka Allah ke san ganin ki, sai kuma ki koma ciyarwa. Amma ba ki biyun ba, kika yi ɗaya, to na baki shawara ki ɗayan ma, sannan kika yi ɗayan bai yi ba, to sai ki koma ciyarwa shikenan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. To malam, ita ma wannan dai kusan shigen waccan ce ita, amma wai hukuncinta ita anan ta ce ni malam bana rama azumi kuma lafiya ta kalau har wani ya zo, wato har wani ya zo bata rama ba. To tambaya ta anan malam, yanzu in za ta rama Ramadan izo, wanne za ta fara yi, Ramadan ɗin ko ramuwa? Ita ma ba ta rama, amma yanzu wani ya ta sai kawai lafiya ta kuma ba ta rama, yanzu ta so ta rama amma ya ta.
Assalamu alaikum. Shi yasa ake cewa rayuwa babban rabo ce. Kin ga tsawon rai shi ya kawo wannan. Allah ya miki tsawon rai har kika gane ba a yi wa Allah haka. Sau na khaliƙu ne, mahalicci, sannan ganiyun anil alamina, ba abin da ya shafe shi da halitta. Da'ar mu ba za ta kare shi ba, saɓon ba zai rage shi ba. Kowa ya yi man abu sarrafa li nafsihi wa man amiya fa alaiha, shikenan. Saboda haka abin da zaki, in Allah ya sa muna da arzikin kaiwa Ramadan, dan ba dole ba ne, in muna da arzikin kaiwa Ramadan shi zaki kawai. Wayancan da suka wuce sai ki ba hankali ki dinga ramawa, sai ki dinga ramawa. A ƙa'ida an mutum ya jinkirta azumi na Ramadan har wani Ramadan ɗin ya same shi, to ya yi sakaci in dai ba shi da uzuri. To in ya zo rama wancan, kowane azumi ɗaya zai ba da mudin nabi ɗaya. So da in yana da azumi huɗu zai fada kwanan shan ruwa ɗaya, shine mudin nabi huɗu. Shine wannan kwanan da zai bayar shine horo, wannan kuma ramuwar azumi shikenan. In ta ga za ta iya wannan shikenan, an ta ga ba za ta iya ba, to ta rama iya azumin, ta ƙara da istighfari. Ubangiji subhanahu yana kallanta, idan ta mutu bata kammala ba, Allah karimi ne zai iya karɓar ta iyafe mata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. To malam, ita ma wannan game da azumi ta ce malam, yar uwa ta ce kafin a yi bikinta ana binta azumi guda uku, bayan an yi bikin bata rama ba. To kuma yanzu malam gashi Allah ya mata rasuwa, shin zan iya rama mata azumin guda uku?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za ki iya rama mata. Shi in aka mutu aka bar azumi, shari'a ta yadda ana rama mutum, ko a rama azumin ko a ciyar. Idan uku ne ta ce ko huɗu? Uku. To za a ta iya rama azumin kwana uku, Za ta iya ɗaukan kwano 3 na shinkafa ko gero ko dawa ko wake ta bayar a madadin azumin, ba sai ta yi ba. Ana iya rama azumin, ana iya ciyarwa a madadinsa in dai mutum ya mutu. Sannan wanda zai rama masan, ɗa yana rama wa mahaifa azumi, mahaifa suna rama wa ɗa azumi, ɗan uwa yana rama ɗan uwa azumi, miji yana rama matarsa azumi, mace tana rama mijinta, masoyi yana rama masoyi azumi. Wanda duk ƙofa a buɗe take. Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. A yi ƙoƙari a rama mata ɗin. In so samu ne a yi maza a ba da ciyarwar, domin haƙƙin Allah shine mafi cancanta a biya. Kai ya zama da ta zama tana cikin rayuwar barzahu a maƙale, domin barzahu tana da matsala. In mutum ya je da wani bashi, daman likafanin ma cire shi ake, domin likafanin na Annabi ne alaihi salam. Ai magana hasken nan, idan mutum ya mutu, in aka ɗebi wannan ruwan aka wanke shi, ba wankan ba shari'a ba ce ta Annabi alaihi salam? To wannan wankan da ake masa da shi da filasta wadda likita yake wa gaba in ta karye ɗaya suke. In aka yi wa mutum filasta, ruwa ba zai taɓa gurin ba, iska ba za ta shiga ba. In aka wanke shi yawan kutas, duk wani bala'i na kabari ba zai taɓa shi ba, an masa filasta. Amma aka bar wani guri da lam'a, sai wuta ta taɓa shi ta nan. To haka likafanin yana da kima saboda shari'a ce ta Annabi alaihi salam. In ya je da laifi sai a cire likafanin, ba za a yi masa azaba da wani likafanin ba, za a cire shi, sai a yi masa abin da ake so na abin da yi. Idan akwai bashi sai an biya sannan zai wuce. Wannan shi ma abu ne na lura. Akwai ran da wani ya rasu za a yi masa sallah, Annabi alaihi ya ce ana bin sa bashi? Aka ce eh. Sai ce ba zan masa sallah ba. Sai wani ya miƙe ya ce Rasulullah zan biya, na ɗauki bashin ni ya komo kaina. Sai Annabi alaihi masa sallah. Kashi gari sai tambaye wance ce ka ko biya bashin nan? Sai ce ban biya ba. Alaihi salam ya masa shiru. Rana ta biyu Annabi alaihi salam ya ce masa ka biya bashin nan? Sai ce Rasulullah ban biya ba. Sai Annabi alaihi masa shiru. Rana ta uku Annabi alaihi salam ce ka ko biya masa, ka biya bashin nan? Sai ce ban biya ba. Rana ta huɗu ka biya? Sai ce na biya. Sai ce sai yanzu fatarsa ta yi sanyi, duk da ka ɗauke masa. Da ba a ɗauke masa ba a san iya abin da zai gamu da shi ba. Daman ziga zigin wuta kawai za a juyo masa na jana ga fufu tana buƙatar cire masa wani likafa na sa masa kayan bursuna. Kowaye a nan wallahi ya mutu da bashi haka za a masa. Bahaushe yana daga cikin sharrinsa ya karɓi kuɗi ya ƙi biya, sai ya ɗauka kamar wasa ne. Ina mutuwa zai gamu da wannan bala'i. Duk addu'ar da za a taru ana yi masa, ai ta sauke-sauken Ƙur'ani, Allah ba zai janye wannan ba sai in an biya. To so da ka yi sauri, ko da ciyarwa ce, a yi maza a ciyar a madadinta don ta kuɓuta daga wannan bashi na Allah da yake kanta. Wadda kuma da yake da wani azumi a kansa, to ya yi ƙoƙari kafin irin haka ta same shi, a yi ƙoƙari ya warware shi da kansa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.